Mata ma sallar su kamar ta maza take a wajen miƙe sawu su fuskanci alƙibla, da miƙe yatsu su fuskanci alƙibla, da kuma haɗe sawu. Haka kuma sallar su iri ɗaya ce da ta maza, babu bambanci game da abin da ya shafi buɗe ƙafa ba tsukewa ba. Wannan abu da aka koyar a cikin mazhabi da kuma ainihin abubuwan da aka koya musu na al'ada, cewa mata in suka zo sallah su rinka ainihin wato miƙe, wato su rinka haɗe sawunsu, wannan abun ba sunna ba ce jama'a. Bai zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ingantacce ba. Abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine namiji da mace sallar su za su yi irin ta Annabi ne a bisa ka'idar da ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Hadisin da aka ruwaito cewa mace in ta tashi sallah ta mammatse jikinta, idan ta zo sujuda ta cure wuri ɗaya saboda ita ba kamar namiji ba ce, hadisi ne da'if, yana nan a cikin Kitabul Marasil na Al'imamu Abi Dawud. Na haka hadisi ne da bai inganta ba. Sakamakon wannan dan mai kafa haɗe kafa haka, sai kuma a ce in ta zo sujuda nan ma haka za ta haɗe jikinta. Don haka sai ka ga a ƙarƙashin wannan tarbiyyar da aka koya wa mata, idan mace ta zo tana ainihin sujuda, sai ka ga tana manne jikinta da ƙasa, har wata mata kai ɗagowa daga sujuda farko zuwa ta biyu, sai ka ga tana nane a ƙasa, ba ta iya dawowa ta zo ta zauna. Duk wannan ba daidai ba ne. Saboda haka wannan ƙa'ida ta daidaita sahu ko fuskantar da yatsu ko sawu alƙibla ƙa'ida ce amma bainar rijali wan nisa. Ina fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu. Naka jama'a sai a kiyaye wannan.